Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa shine da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, malaman addini, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa da zilmal ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jarragama shirin. To a yau dai rana ce ta Talata, kuma 30 ne cif ga watan Yuli na wannan shekara ta 2024. Kuma a yau a cikin ɗakin yada shirye-shiryen namu za mu yi duba ne akan abin da ya shafi zanga-zangar da ake ta kiraye-kiraye a ƙasa, wanda matasa suka shirya shiga a ranar 1 ga watan Agusta zuwa ranar 10 ko ma 15 ga wata. Sannan kuma da harkokin tattalin arziki a dai Najeriya duka. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci manya-manyan matasan 'yan siyasa da za mu tattauna da su. Idan zan fara da na tsakiya, wato kusa da ni, akwai Honorable Murtala Hassan Muhammad Huntuwa, wanda ɗan siyasa ne kuma babban ɗan kasuwa, sannan tsohon ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Katsina, wanda zai kasance ɗaya daga cikin bakinmu na yau da za mu wato fafata a cikin wannan shiri. To Honorable Huntuwa, barka da shigowa.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abokan arziki.
To masha Allah.
Kallon mu, muna muku maraba da kuma fatan alkhairi.
To masha Allah.
Ubangiji Allah ya sa abin da za mu tattauna ya amfane mu kuma ya amfani al'umma.
To Allahumma amin.
Kamar yadda muka zo muka zauna muke saurara.
Allahumma amin. To sai bakonmu na biyu daga can ƙarshe, mun karɓi bakunci, shi ma matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, sannan kuma shi ma dai tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ne a jihar Katsina, amma shi daga jam'iyyar PDP, wato Honorable Nasir Sa'ad Ahmad. To Honorable Nasir, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan a cikin wannan shiri, kuma kun ji maudu'in namu tun da farko. Honorable Huntuwa, idan zan fara da kai, mu fara kallon wannan tirka-tirka ko wannan matsala ta tsadar rayuwa da komai ma hauhawa farashi da karayar tattalin arziki ga ɗaiɗaikun al'umma, wanda matasa ke ba ma suke kiraye-kiraye ba, suka shirya su fara wannan zanga-zanga ranar 1 ga watan Agusta. Amma kafin haka kuma gwamnati ta fara ɗaukan waɗansu matakai waɗanda take ganin sun isa zama hujjar a dakatar da wannan zanga-zanga. Tun farko ya ka kalli haramar shiga zanga-zangar a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC? Na so in ji wannan.
So magana ta gaskiya, wannan al'amari na zanga-zanga akwai babban kuskure a cikin shi.
To daga su matasan?
Daga
su masu shirya zanga-zanga koko da To na'am.
shirya ta Da kuma wanda ke sa su.
To na'am.
Akwai kuskure babba. Kuskuren shine ita masifa, ban ce malaman addini ba su kuskure ba, sukan yi kuskure ta wata siga ko ta wata
A matsayinsu na 'yan adam, eh.
Yes. Amma abubuwan da suka faɗi ma al'umma, in ka cire son zuciya, to magana ce ta gaskiya, amma akwai dalilai da zai sa yanzu mu tattauna a kansu. Ya kamata in ɗauko muku tarihi na irin waɗannan matsalolin da kuma irin abubuwan da suka faru da abubuwan da wannan irin
wannan zanga-zanga suka haddasa.
Suke haddasawa a ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen Afirka. Idan ba za ku manta ba, a baya a 1800 akwai gwamna.
An yi baya sosai lalle, wato 1180 da wani abu kake magana.
1180 da huɗu. Akwai gwamna nan, akwai gwamna Clifton da ya stating cewa ya kamata a ƙara extending tension da kuma violence.
Kamar ɗarɗar, zaman ɗarɗar da rigingimu.
Tension and violence of Dan Fodiyo, of jihad of Dan Fodiyo. Ka gane ko?
Eh.
Ma'ana abin da yake magana a wannan lokaci, ina ga it from I can't precise it, but around Around 1804 to 1810 this thing happened.
18 wani abu ne.
Suka samu Dan Fodiyo, Usman Dan Fodiyo, suka gaya mashi cewa za su yi extending wannan jihadin da yake yi zuwa kudancin Najeriya, za su ba shi makamai. Amma wannan tarihi ne wanda sai historian za su kara tabbatar muku da wannan magana da
Amma shi da yake wancan jihadi za a ce ta da zuma addini ake wannan, su kuma Turawa ne na
Da suka ce Ai, abin da yake faruwa ba wannan ba ne ba. Ina son in maka bayani, ai ka bari in kai ka. Sun ce za su ba da za a yi extending na violence da kuma tension na a zo a ƙara jajjanyo mutane su zo su shiga cikin addini na jihadi. Su kuma ba wai jihadin ake so a yi ba, inda suka zo wa'annan mutanen su Clipperton ɗin, ba wai wannan ba ne ba aims ɗin. Aims ɗin shine su raba musu makamai, a ci gaba da kashe a ci gaba da kashe mutane, mutanen arewa su kashe mutanen kudu, mutanen kudu su kashe mutanen arewa, sai a zo a ringa ɗiba natural resources namu.
A tada, Oho, to Natural resources, ma'adinai.
Saboda kaga ta haka ne, idan ba wai an shigo mu ta haka ba, ba ta yadda za a yi irin wannan mu'amalai a achieving abin da ake nema. Saboda historically, if you look at the relationship between Western ko kuma between Global South and the Global North, so zaka ga irin wayannan abubuwan su suka fi faruwa. Da kanmu za a zo a ba mu makamai, mu tada mu kanmu hankali, mu kashe kanmu ko kuma mu kashe shugabanninmu da suke zama lafiya, saboda a samu su su intervening. In suka yi intervening, sai a zo a ci gaba da ɗiba abubuwan da ake nema. Amma akwai wani point da zan ba da. Shi Dan Fodiyo, bari in karasa bayanin nan, shi Dan Fodiyo lokacin da suka same shi.
Ina so in koma zuwa ga Nasir, amma ka sauka, na san zaka ci gaba da kawo mana waɗansu ɓangarori na tarihi don mu fahimci manufar da kake ƙoƙarin kawo
Abin da yake faruwa, ina son in kai ka, saboda idan kai cutting ɗina ba lallai ba ne ba mu samu No, mu samu ma'anar magana da na ɗauko.
Ka sake tunawa. To.
Wannan problem ɗin da yake faruwa, sun zo su muka yi mai ta yi, ya gaya musu cewa su saurare shi. Ƙarshe bai accepting wannan idea din ba.
Shi Dan Fodiyo.
Shi Dan Fodiyo, da ya same su sun ba shi makaman, da fitinar da za a haddasa mana ƙasar nan ba karama bace ba. Saboda ba wai za a zo a taimake mu ba saboda addinin, ana so a using addinin ne dama don a cutar da mutane. So mutane su fahimci cewa wannan zanga-zanga da kuke gani, idan an san farkonta ba a san ƙarshen ta ba. Kuma fitina kwance take, Allah ya tsine wa mai tada
Kamar yadda ma hadisi ya tabbatar da wannan.
Wannan duk musulmi ya san wannan, kuma su ma Kiristoci a littafin su duka akwai wannan.
To, zan dawo gare ka, Honorable Murtala, amma bari na je ga Honorable Nasir. A matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP, wataƙila wannan zanga-zanga kamar zani ce ta tar da muje, kana goyon bayanta?
Ni ba na goyon bayan zanga-zanga, amma abin da ke tafiya na yanayin rayuwa na ƙasar nan, kowa san cewa mutane na cikin mawuyacin hali, kuma su mutanen da suke kan wannan mulki su ne suka kawo wannan bala'i da mutane suke ciki. Mu ba muna cewa mutane kasu fito su yi zanga-zanga ba, muna diba meye ke bayan zanga-zanga. Misali, an yi zanga-zanga a 2007, sorry, 2011, lokacin da su da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da sauran manya-manyan kusoshi da suke wannan gwamnati sun yi zanga-zanga against Jonathan. Kuma wannan zanga-zanga an ga amfaninta, but amma Yawa, kan ƙarin kuɗin mai.
A kan ƙarin kuɗin man
Wannan da ya zo ya cire wannan subsidin gabaki ɗaya na mai, wanda a mu yadda ake gaya mana cewa tun tasowarmu ba mu kawo a ce yanzu muke ma zuwa muke faɗa, ake gaya mana cewa subsidin nan baya amfana talaka.
Haka ne.
Amma yau wannan subsidin an gane ba talaka ba, shi kan shi mai kuɗi yana amfana shi. So amma abin da zaka lura da shi cewa abubuwan da shi magana da an ce ana biyan subsidy ta bayan fage, me ya amfanin cire shi? Me ya amfanin biyan shi ta bayan fage? Me ya amfanin kuɗin da Aka cire na subsidy wanda aka tara wajen shekara ɗaya da wani abu. Inda ana amfani da wannan gwamnatin, a ce ta san abin da ya kamata ta yi ma talaka, bai kamata a ce yanzu a Najeriya ana yunwa ba, ana siyan shinkafa naira dubu kusan 90 da wani abu, ana siyan gwamnati, ana siyan wadda take Hausa, ana siyan ta 80,000 da wani abu. Kaga wannan ci baya ne. Sannan a zo a diba maganar kamfanoni da suke Najeriya. Duk kamfanin da ka sani yanzu a Najeriya wanda ke da ma karamar sana'a an kashe shi saboda tsadar rayuwa. Dala ta yi tsada, an cire man fetur, subsidy na man fetur. Duk abin da ka kawo yanzu kana son ka saida, in ka saida shi, VAT, tax da VAT kadai nawa za ka biya?
Haraji.
Haraji. So wannan kasai ya kamata shugabanni tun lokacin da aka ce za a yi wannan zanga-zanga, in fada da gaske suke, ba mu son zanga-zanga, amma mu dole mu fito mu da gaskiya, saboda mu muna opposition party ne, kuma opposition party shi yana taimakon partin da yake ci ne, saboda shi yake fitowa yake adawa, yake game gaskiya ma ga abin da ya kamata ya gyara. Mun yi maganganun nan da dadewa cewa dan Najeriya, talakan Najeriya mutumin kirki ne. Talakan Najeriya mutumin ne wanda ke jin maganan malamai da maganan na gaba da shi. Wallahi wallahi, da talakan Najeriya bai jin magana, da ba kawai inda ake ba. Sannan talakan Najeriya ne ya gaya maka, ya ce zan yi protest lokaci kaza, ya sa maka date. Duk wanda zai sa maka date lokacin zai protest, ya baka lokaci kusan wata 2, ya gaya maka dan ka gyara ne, ba da yana son yayi ba. Talakan Najeriya ba shi ke son yayi protest ba, gwamnati ce take son shi ya protest, ita ke tura shi ya protest ɗin nan. Saboda in ba gwamnati ba ne ba, ni ne zan gaya maka in ce zan ɗauki mataki na kayi man abu kaza nan da wata 2. In kai ka san abin da ya kamata kuma a shirye kake a zauna lafiya, kai ne ya kamata a ce ka gyara wannan kuskuren. So gwamnati bata ne ya gyara kuskure ba. Kuskure ba a gyara shi lokaci ka ce kawai Yawa, da wani kuskure.
Da wani kuskuren kuma, eh.
Ka ɗauki abinci tirela 20 20, ana yunwa, ka ɗauka ka ba mu state. Wanda kuma wannan issue n da muke fama da shi har yanzu, gwamnoninmu su ne problem ɗinmu. Za a ɗauki abu a basu, amma ko da za su ɗauko shi su raba, gwamnan mai adalci shine zai ɗauko raba, shine zai ba ma 'yan uwan shi 'yan siyasa na kusa da shi, shine ma mai adalci.
To, wanda bai da adalci, me ake so ya yi?
Abin da muka gani a Niger, Abin da muka gani a Niger, an raba abinci, an raba shinkafa, amma mun ga buhuna wanda federal government ta ba da, ana buɗe su, ana canza musu buhu, ana zuwa a saida su.
Ya ajiye ba kowa.
Recently, duk wanda ya gani ya ga wannan abin. Wanda shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ga wannan abin kafin ya hau shugaban kasa. Ya gani lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, an ba da palliatives, mutane ba su fito, gwamnati ba su fito suka raba ba, an aje su. Me yasa still zai ƙara da same irin abin da ya yi? Ai kamata ya a ce shi da mutane suka zaɓe shi sun tabbatar da suna tunanin cewa suna da yaƙini cewa zai yi abin kirki, za su yi abin kirki da shi da mataimakin shi. Suna gan cewa jajirtattu ne, shi yasa mutane suka fito suka yi voting nasu. Yadda ce da mutane suka ɗora musu yasa suka yi voting nasu.
Na'am, bari in dawo gare ka, Honorable Murtala Huntuwa. Duka kuna nuna wannan zanga-zanga a irin daidai wannan lokaci ba ta dace ba, duk da kuma Nasir ya kawo dalilai da ya kamata ɗan Najeriya ya yi bore. Wannan zanga-zanga, kamar yadda ƙungiyar kwadago ta sha faɗa, ita ce kawai yare ƙwaya ɗaya da gwamnati take iya ji. Lokaci bai yi ba da za a yi irin wannan zanga-zanga ta lumana maimakon kawo tarihi da kuke yi na inda aka samu tarzoma a irin wannan zanga-zanga?
Yes, alhamdulillah. Wata kan idan ka diba banda issue, banda case na Clifton, ka tsaya ka lura, za ka ga irin wannan musifai ita ce ta kashe Libya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Akwai ƙasashen Afirka da yawa wa'inda irin wannan, ga Sudan, duk irin wa'innan matsalolin ne na ethno religious difference, sentiment ma kai za a ce.
Ga Sudan.
A zo a kawo addini a ringa saka shi, ana maganganun banza, sai a zo a saka mutane cikin masifa, a zo a yi wani abun ma manipulating nashi za a yi kawai a canza.
Amma yanzu kana ga irin wannan zanga-zanga za ta iya rikidewa ta zama rigimar?
Amma Ai zanga-zangai, baka san wa'inda ke behind zanga-zangar ba.
Wanda ke ɗaukar nauyi.
Saboda Ai ba wa'inda ke ɗaukar nauyin. Kada ka manta, kashe mutanen da ake yi, babu wata ƙasa na wannan super powers countries ɗin, ka gane ko, wata ƙasa ta wasu ƙasashe da suke faɗi a ji, babu wata ƙasa da ta taɓa sa baki ta zo ta ce gashi ana kashe mutane, a zo a yi maganin wannan kashe mutanen, ko kuma za su ba da gudunmawa wurin kashe mutanen. Amma yanzu zanga-zangan nan da ake yi, idan da za ka yi bincike, za ka ga akwai Magana cewa suna buƙatar abin mutane su yi zanga-zanga saboda a ba su wannan free will din nasu, ba don komai ba, saboda through haka ne za a yi achieving abubuwan da aka daɗe ana focusing cewa Najeriya za ta yamutse. Ai an daɗe ana magana cewa Najeriya ba za ta kai ma 2000 ba, ba za ta kai 2005 ba, ba za ta kai 2010 ba, saboda abubuwan da ake kullo ma kasai da yawa. Ƙarshe idan aka bari wani abu kalilan zai gitta, to za a zo a yi sponsoring wasu su shigo ciki. Idan suka shigo ciki, wallahi sai an gwammace kiɗi da karatu da su masu yin mulkin, su waɗanda ke riƙe da madafan ikon.
To amma yanzu Honorable Murtala,
Service chief da dukkanin security agencies da presidency da waɗanda aka zaɓa da kuma mutanen ƙasar gaba ɗayanta, wallahi ba wanda zai ƙara jin daɗin ƙasar nan. Wallahi sai an gwammace.
Honorable Murtala, wasu na ganin cewa an fa samu nasara a ƙasar Kenya akan wannan zanga-zanga kwana-kwanan nan.
da ba ba.
Kai baka kalli kamar nasarorin da Kenya ta cimma ba?
A ba za ka haɗa mu da Kenya ba, saboda natural endowment da ke ƙasar Najeriya ba iri ɗaya ba ne wanda nasu. Mu an daɗe akwai interest da ake so a zo a yi perpetrating a ƙasai da ake so a cimmawa. Ka gane ko? Da ake so a zo, idan aka zo a yamutsa mutane, a nemi abin da za a yi a kori shugabannin mu din ma, ko kuma a ƙara dictating musu waɗanda za a ba mawa, a ƙara dictating musu bala'in da za su ƙara saka mu a ciki. Kada ka manta, jami'an tsaro sun yi warning. Yanzu ma wannan gwamnatin ta APC o President Tinubu bai hana a yi zanga-zanga ba, amma maganar da aka yi, security agencies, maganar da suka yi, sun ce duk wanda zai yi zanga-zanga to ya je ya ba da sunan shi da address din shi da komai, kuma a zo a yi zanga-zanga. Saboda me? Saboda dama constitution ya ba da dama kowane ɗan Najeriya ya yi zanga-zanga in ya ga zai iya, amma ta lumana, ba wai a je a kashe wannan ba, a cutar da wannan. So amma daga wannan ta lumana To ai ta lumana, in an ce za a yi ta lumana, na faɗi maka.
Ai ta lumana suka ce za su yi. Wasu za su iya ɓata gari za su iya.
Mutanenmu, kasan rate na wannan na illiterate mutane is higher than na literate mutane. So therefore, Marasa ilimin sun fi yawa.
Marasa ilimi.
So wa'innan marasa ilimin are potentially dangerous to the state, more potentially dangerous. Saboda me? In ka bar su kaɗan, za a zo a tara su. Wallahi abin da za wannan bandits ɗin da Boko Haram kaɗan ne mutane suka gani. Gara ma su yi haƙuri, gara ma su yi haƙuri, su yawaita istighfari mutane.
Aka ƙyale irin waɗannan abubuwan. A yi ta addu'a.
A yi ta addu'a. Kuma tun da yanzu shi president da aka yi drawing attention nashi akan maganganun da muka yi ta yi na maganar wannan Dangote da ake ta so da aka yi ta ƙoƙarin a daƙile shi, wasu da suka so su daƙile shi, mun san ba da sanin shi mai girma shugaban kasa ba ne ba, amma mun tabbatar yanzu ya ɗauki mataki, tunda an yi fake meeting, ya yi approving 500 450,000 barrels da za a ringa ba Dangote Refinery. So yanzu tun da ya yi approving wannan, duk matsalar da kuka gani to daga NNPC ne, ba daga president ba.
To za mu zo kan wannan, mu bi ɗaya bayan ɗaya akan maganar Dangote da gwamnatin tarayya. Honorable Nasir, kamar yadda yake cewa a yi ta addu'a, kai ma ka kawo talaka Najeriya yana da wato yana da hankali, yana jin magana. Addu'a ce mafita a daidai wannan lokaci ko kuwa?
A Allah ba mu mafita.
To.
Already Allah ya riga ya ba mu mafita. Talakan Najeriya tun kafin a haihe mu, da ni da kai da shi duka mu ake addu'a a Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma banda addu'a a Najeriya da ake yi, wala da ba mu kawo inda muke ba. Da ba a kawo ba.
Addu'a tana tasiri.
Ta yi tasiri, ba tana tasiri ba, ta yi tasiri, shi yasa muke da zaman lafiya. An yi abubuwa da yawa da ake sa a karya ƙasa tun shekaru da yawa na baya.
Amma duk ta tsallaka.
Allah bai rushe mana wannan ƙasar ba. So da shi ya san me ya aje a wannan ƙasa. Ƙasa ce muke da population wajen mutum 300,000, ai miliyan 300.
Mun kai haka?
Mun kai haka ai, to wanda ya san population din Najeriya.
Kusan kake cewa, An dai fi 200 dai.
In ma aka buga ma mun yi mutum 300,000 a Najeriya.
Miliyan
Yawan da muke da shi a Najeriya ya wuce duk tunanin wanda yake abin nan, saboda duk wanda zai ce maka an census an ce ga yawan mutanen da ke Najeriya, sai dai faɗi maka. Amma Najeriya tana da yawan da a Afirka ko a duniya wanda ake samu Mu ne wanda za mu zo na huɗu ko na biyar a cikin masu yawa.
Mu ne ƙasa ta bakwai dai.
Ta bakwai. To na gani da na gani kusan mun zo kusan na biyar, saboda mun fi wata ƙasar, tunda wajen su Bangladesh ma ba wani tsere ba ne tsakaninmu da su.
A
So abin da nake son in nuna maka cewa Najeriya Allah ya mata abubuwa da yawa wanda magana addu'a, an yi addu'a.
Haka ne.
Shugabanni ne da mu 'yan siyasa, mu ne ba ma son ci gaba. Magana a ce wai kada mutum ya fito ya zanga-zanga, zanga-zanga wai sai mutum ya ba da suna, ai babu shi a constitution. Ana mai da mutanenmu kamar ban san me suke yi ba. Babu dokar da ba ma.
Amma sai a ƙyale mutane su fantsama kan tituna a yi ta ba a san su waye ba.
Ai dokai Dokai ni da kai ne muka zauna muka yi ta, tunda mutane ne suka yi ta kamar mu.
Na kundin tsarin mulki.
Na kundin tsarin mulki suka sa cewa mutum yana da yanci kamar da zaka fito zaɓe in ka kai so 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 shekara kaza, in ka kai shekara kaza, in ka kai kana da a karatu level kaza zuwa kaza zaka fito, in baka da wani case na cin hanci da rashawa ko na kaza, duk in baka da wannan, baka da case na shaye-shaye, baka da kaza, zaka fito kai takara. Haka ya ba ma shi ma kariya, yanci na wanda zai fito ya zanga-zanga. Babu inda aka ce wanda zai fito Ya rubuta sunan shi sannan ya je zanga-zanga.
Sai ya rubuta sunansa. Hasali ma dole gwamnatin ta ba da kariya ga masu
Gwamnati sai za ta ba shi kariya, ta kare shi na kabba wani ya shigo daga cikinsu, saboda yancin su suke nema, kada ya shigo daga cikinsu ya zo ya abin da ba daidai ba. Kuma sannan in ana magana cewa wai ai an ji bayani na cewa wai akwai wani yana sai ya shigo ya wani abin da ba daidai ba, security har sun san bayanin, ai sun san wanda zai yi, sai a kama shi kafin ya yi. Muna faɗa wannan abin ne saboda akwai abin da bai kamata ana faɗa shi ba, ka gane? Saboda kamar abun kunya ne a ce wai yau ana tunanin wani zai shigo ya abu kaza. Securities din Najeriya da aka san su, an san su jajirtattu ne.
Aikin su ne su hana ma.
Yau kafin abu ya faru ko kaza. Amma magana a ce wai abu an wani zai shigo, an wasan waye ma an faɗi wai wani zai shigo, amma kuma ba a zo a kama shi kafin ya shigo. Wannan mutane ne ke neman haƙƙin su. Mutanen Najeriya wallahi ba su da niyyar su zo su rusar da ƙasar nan. Yunwa ke damun mutane, rashin tsaro ke damun mutanenmu. Ni ɗan Katsina ne, shi ɗan Katsina ne, mun san bala'in da ke a cikin state ɗinmu. Recently, ba a daɗe ba, akwai ƙauyuka a cikin gari na Malumfashi wanda sai da ya kai ƙauye 15, duk wanda ke garin nan ya fita da garin nan. An kashe mutane mutum kusan 20, ba wanda zai ɗauke su. Mata sun gudu, an raping mata. Ba ka iya zuwa ka aurar da ɗiya in bandit ɗin nan a cikin ƙauye sai ka ɗauki ɗiya ka je ka kai musu sun yi amfani da ita. Wani irin bala'i muke ciki? Mutane ana son su kwanta su kashe kansu a gidajensu ne? Dole mutane su fito su gaya ma gwamnati cewa wannan abin da muke ciki ya kai ƙarshe. Mutane sun yi iyayen su su fahimtar da gwamnati, amma akwai abin da yake kai makura wanda in baka yi shi ba, muna gurin abin da zai je dawo ne. Ni ina iya canza riga, ina cin abinci, shi yana yi, ni kai kana yi. Mutanen da ke ƙauye abin da suka sani shine su yi noma. Inda mutane suna yin noma, yawa da mutane suna noma, wallahi da yawa a ƙauye akwai wanda zaka tambaye shi bai san sunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, bai san sunan mataimakin shi, bai ma san sunan gwamnati da ke state ɗinsu ba.
Yana ta
Shi focusing ɗin shi yana noman shi, ya kasuwar shi, ya noma, ya kai saida, ya aure da ɗiye shi, ya yi kaza, ya ɗan ci abinci, shi ne ko rayuwar shi da ya sa gaba. An zo an hana shi.
To bari in ba ku dama ku sha ruwa, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matasan 'yan siyasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wato Honorable Murtala Huntuwa da kuma Honorable Nasir Ahmad. A daidai wannan lokaci za mu tafi hutu don mu dan sarara. Idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku motsa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna fafatawa ne a cikin wannan maudu'i na zanga-zanga da kuma harkokin tattalin arziki a Najeriya. Muna tattaunawa da matasan 'yan siyasa Honorable Murtala Hassan Huntuwa da kuma Honorable Nasir Ahmad, wanda muke duba wannan maudu'i. To malamai, barkamu da dawowa.
Barkamu ka dai.
To a Murtala, Honorable Murtala, bari in dawo gare ka. Shin waɗannan matakai da gwamnatin Tinubu ta fara ɗauka na ba da umarni kai tsaye a saidawa Aliko Dangote ɗanyen man fetur da kuma buɗe wannan rumbu da za a yi a riƙa saidawa mutane a farashin rabin abin da ake saida shinkafa a kasuwa, an fara ɗauko hanyar da za a daƙile wannan zanga-zanga daga wannan ƙuduri na matasa?
Watakan wannan zanga-zanga da ake magana, rashin hankali ne yasa kawai ake yin ta.
Ba yunwa ba?
Akwai yunwa, amma akwai rashin hankali.
Yawwa,
Ji ai insisting tun
Kai ma ka ce ɗazu constitution, kundin tsarin mulki, Yawa, ya ba da dama.
Ya ba da dama. To ya ba da dama, amma an fito an faɗi wasu dalilai na cewa gashi an samu gyara, wannan matsayar da aka tsaya daga jiya.
Eh, to ai jiya ne, jiya jiya ne.
Ya kamata mutane su gane kuskure ne a ci gaba da magana Akan magana wai za a tafi zanga-zanga.
Akan zanga-zanga.
Wallahi ka rubuta ka ajiye, in aka yi zanga-zangan nan, abin da zai biyo mana baya ba shi da kyau.
A wataƙila ne, ana hasashe ne.
Ba wai ana hasashe ba.
Ko Tabbas ne.
Ba wai ana hasashe ba.
Tabbas ne.
An daɗe ana planning yadda za a Yadda za a wargaza ƙasar nan.
Za a wargaza, eh. To in aka ba da irin wannan dama.
Amma kuma akwai wanda su ganin wargaza tan da sauƙi suke kallon shi. To ba abu ba ne ba mai sauƙi. Succession, a raba ƙasa, ai ba abu ba ne ba mai sauƙi. Ba su sani ba ne ba. Part of the achievement wanda ya kamata mutane su gane, wanda shi mai girman shugaban ƙasa Tinubu yake ta ƙoƙari kuma da wanda ya yi, wallahi ni na tabbatar da cewa a baya ba a taɓa samu, Jonathan bai iya ba, Buhari bai kamanta wannan abun da Tinubu ya zo ya tirsasa ba na maganar local government autonomy. Wannan abun is a great achievement saboda zaluntar local government da ake yi. Yanzu ka diba ka gani, wa'innan wannan gwamnonin na wannan karin na wannan
Wannan 2024.
Na wannan 2020, 2023 to date, ba yadda za a yi ka kwatanta su da gwamnonin baya.
2023, eh. Me ya bambanci su?
Sun fi su adalci gaba ɗaya, ba ɗaya ba ne ba. Saboda waɗannan ka diba ka gani, jihar Katsina daga lokacin da wannan mutumin ya karɓe ta zuwa yanzu, achievement ɗin da aka yana da yawa.
Ya fi gwamnatin Masari?
Ya fi. Ita gwamnatin baya ba ta ƙaunar ma matashi ya shigo cikin tafiya ta ma siyasa.
Gwamnatin Muhammadu Buhari ko ta Masa Bello Masari?
Da gwamnonin.
Da shugaban ƙasa.
Da shugaban ƙasan ma kusan gaba ɗaya ba su ba matasa ba ƙofa, duk da sun yi signing wannan.
Yawwa, da zan ce ai shugaban ƙasa ko yayi wannan Not too young to run,
Not too young Not too young to run, an yi signing bill, amma ba wasu matasa, ba za ka iya ƙirga matasa guda 30 ba da aka ba su dama su zo su yi participating, su ba da fresh innovative ideas da za a zo a yi promoting wannan country din. So ka gane, kuma duk wata gwamnati da is not guided by knowledge, gwamnatin na I don't think going to perform something better, to be honest kenan.
Da ilimi kenan,
Sannan mu gode ma Allah da Allah ya kawo mana, da Allah ma ya bamu NSA irin wannan mutumin, Nuhu Ribadu.
To me yayi?
Saboda me? Saboda ya ba da gudunmuwoyi daban-daban.
Ta fuskar tsaro, yanzu wani rubun Nasir yake maganar irin matsalolin tsaro da aka shiga ko a jihar kamar.
Suna iya bakin ƙoƙarin su wurin daƙile maganar wannan rashin tsaron saboda Sosai, saboda idan ai abin ya ragu da yawa in kai idan statistically, ba irin abin da ake yi a baya ba ake yi a nan a yanzu.
Fiye da gwamnatin baya?
So duka APC ne, ba za mu criticizing APC ba, but amma dole a gane cewa akwai wani canji da aka samu daga baya zuwa yanzu. Idan mutum zai yi magana, to ka yi ta tsakani da Allah.
Haka ne.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Ina so idan na sake dawowa za ka yi min cikakken bayani akan wannan matatar Dangote, mu ga irin saukin da za a samu a bisa wannan umarni da shugaban kasa ya bayar. Watakila mu ga man fetur ya koma yadda yake a da kafin zuwansa. Amma yanzu bari in je ga shi Honorable Nasir Sa'ad. Wannan ba abin yabo ba ne? Akwai matakai da shugaban kasa ya ɗauka da yawa wanda shi Murtala yake cewa bai kamata ma yanzu matashi ya fara tunanin zai ci gaba da wannan zanga-zanga ba.
Ai jiki na haɓari yake, ina jira ya gama. Kasan shi dan APC shi a kullum gani yake kamar sun taka wata lada wadda har yanzu kamar ka taka leda ne.
Eh, duk yadda
Kana son ka je sama, kaga baka je ko ina ba.
Ba inda suka To amma dai tsakani da Allah ba a samu canji ba?
Canji, ai duk wanda zai ga canji, ya kawo maganganu wanda ya ce shi talaka da zai je ya yi zanga-zanga rashin hankali ma yi. To wanda ka dora mai yunwa, Wanda ka dora mai yunwa, ka dora mai fatara, Ka ba tsorata shi da rashin tsaro da me, ai bai da dama, ina hankali a cikin shi?
Ya gyara magana ai.
Kai ka cire mai hankalin shi da kanka, kai ka sai wannan abin da kanka, ka cire hankalin da ke jikin shi. Saboda wanda bai da abincin ci, wanda bai da sana'a, ka hirgita shi, ka ba shi rashin tsaro, ka ba shi yunwa, ka hirgita shi. Ya rabu iyayen
Me Tinubu ya yi wanda ya haddasa wannan? In janye tallafi kake magana, kowane ɗan takarar har da ku PDP kun ce za ku cire.
Ai ko ka ce zaka cire, bai yiwuwa in zo yau ka bani jihar Katsina in yi gwamna, ina zuwa yanke hukunci ko in ce jihar Katsina na cire abu kaza, ban shiga ofis ba, ban zauna da mutane masana ba, ban yi tunanin me ya kamata, me zai je ya dawo ba, me ya kamata in kawo wa'innan mutanen substitute wanda in ka cire kaza ka kawo musu kaza.
A dare ɗaya, A madadinsa, a madadin-
Duk ƙasar duniya da aka ci gaba, ba ka cire abu sai ka kawo madadin shi. Sannan magana da ake yi ta jihar Katsina cewa an samu gwamna wanda ya fi masa, ni ba mu ga canji ba, ba canji da muka gani ba, ma a taɓa bala'in da aka yi ba irin wannan lokacin.
Dikko Raɗa baya bai nuna bambanci da
Ba mu gani ba. In yanzu Dikko Raɗa da gaske yake, bai kamata ya tafi wata ƙasa ya wata ɗaya ba, ya ɗauki wata ɗaya, hutun wata ɗaya. Mutane na cikin wannan bala'i. Na ga maka gari na Malumfashi, shi da garin shi Funtuwa, ba bala'in da ba mu ciki a yanzu wanda mutane ba sa kwana gidajensu.
Amma a da a lokacin Masarin ma haka.
Lokacin Masari shi ma still an yi wannan, amma lokacin Masari wallah an yi ƙoƙarin da ni wanda muka gani, saboda yankin mu, mu ba mu shiga wannan bala'i ba sai bai wuce shekara ɗaya, shekara ɗaya da wani abu ba a biyu ba muka shiga wannan bala'in da muke ciki. Kaga ko mu ba mu san mulkin Masari cewa Masari bai ƙoƙari ba a wajen fannin tsaro, sai a wannan mulkin sa na muka sani. Sannan a dawo maganar federal, cewa ba a mulkin da aka yi lokacin da Baba Buhari kafin ya sauka mulki, duk abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo na yi da yawa wanda ya achieving yanzu, kafin ya fara yin shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya fara. Maganar ba da dama matasa su yi wannan, su shigo harkar siyasa da su shigo harkar gwamnati, shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ya fara, shi ya implementing wannan abin cewa matasa su fito su shiga harkar siyasa, su yi wani a ba su dama. Na farko kenan. Na biyu, shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ne ya fara cewa a ba ma local government dama na ta zo a riƙa tura musu kuɗin su direct.
Amma bai aiwatar da hakan ba a takarda ce har ya tafi.
Ai ba komai yawa Ai wanda ba komai bane ba komai ba ne kake farawa ka idasa shi ba.
Babu komai a ƙasa.
Shi ma ya gaji abu wajen Jonathan.
Ya karasa.
Ya karasa, shi ma zo ya gada yanzu ya karasa shi.
Kamar titin jirgi na ƙasa,
Yawa, kamar jirgin ƙasa da me, shi ma haka ya gaji wasu abubuwa wanda Baba Buhari ya fara, ya zo ya zo idasa shi.
A zan dawo gare ka yanzu, zai sauka ne.
Sannan ana magana cewa a mulkin Baba Buhari, wallahi gwamma cabinet ɗin Baba Buhari duka kankar kaf da wannan cabinet ɗin da muke ciki, saboda wannan cabinet ɗin a duk abin da suka sani a mulkin Baba sai da suka ba ma Buhari iya bakin gwargwado, suna ba shawara. Sun yi abubuwa da ba daidai ba da yawa, ba mu ce sun yi abin nan ba, amma su suna ba da shawarai da ta kamata.
Sun fi ma waɗannan.
Sun go innan ba shawara, saboda wa'annan da suna ba da shawara da ban faɗa wannan bala'in da muke ciki ba. Wanda mutum ya zo ya ce maka zan yi maka zanga-zanga, zanga-zangar da arewa, in arewa ta zanga-zanga ita ce ƙarshe.
Gaskiya ne.
Kowa ya san lokacin da aka yi EndSARS, inda arewa ta ɗauka a lokacin da mutanenmu ba sa jin maganar dattawa da malamanmu, da lokacin tun lokacin an tumburar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Arewa ba ta shiga.
Amma saboda mutanenmu na arewa mutane ne wanda suke jin magana, mutane ne masu haƙuri, aka ce musu kakku fito ku nuna fushinku. Bala'in da aka shiga a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba a shiga wannan bala'in kamar yanzu ba. Lokacin shinkafa, abin da muka san shinkafa ana sayar ta naira 40,000, masara ana sayar ta 38,000, da highest ita ma ta kai mata kai 40,000 ɗin, ba ta taɓa kai 50,000 ba. Dala habbawa Buhari ya soka ba ta wuce 700 da wani abu ba zuwa 800 highest in mata kai.
To amma Honorable Nasir, duk ana ga kuma waɗannan matsalolin ma shi ya haddasa su.
Wannan son zuciya ne.
Aka ingiza
Kana ji? Ni dan PDP ne, amma dole duk inda gaskiya ta zo mu faɗe ta. Wannan son zuciya ne, saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ka ce wai cewa shi ya haddasa abin, ai bashi ne ake ciyowa, ko an ce ya ciyo bashi about 80 billion ne ko abin 70 to 80 trillion. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yanzu shekara shi ɗaya da wani abu ya ci kuɗi bashin kusan kuɗin da Baba Buhari ya ci shekara 8. Abin da muke son mu tambaya amma kana ji?
Kuma da su in dala sai ka ga ta ina suka kai.
Abin da muke so mu tambaya a ciki, wani project ne wanda aka yi guda ɗaya wanda ya kai kwatankwacin kuɗi kimanin naira biliyan 30 ko 40 a arewa? Wani Project ne aka kawo ko wani ci gaba wanda aka kawo ma Arewa wanda ya kai kuɗi naira biliyan 50 ko naira biliyan 60? Wani abu ne wanda aka yi a Najeriya wanda aka kawo sauƙi da bashin da aka ciko na wannan yawan, ko kuma wani bashi da ake bin mu aka anso wani bashin aka biya wani bashin? To kuma banda wannan, a lokacin Shugaba Muhammadu Buhari, Shugaba Muhammadu Buhari ya biya subsidy, ya anso bashi, ya biya subsidy, ya yi abubuwa da yawa, ya yi abubuwan da shi kanshi wanda ya gada yanzu, wanda har mun ga sun yi commissioning din shi, tunda a cikin shekara ɗaya ba su yi wannan project din ba. Sannan na biyu, za a zo a yi magana.
Ina Nasir, bari ka dan sha ruwa tukun, zan
Ai abun ne akwai cin rai ne.
Bari ka sha ruwa kaɗan. Da daga Daura kake, za mu ci watakila kada kariya ga Honorable Murtala. Ina so ba sai ka yi martani, watakila na ga bakinka yana motsi sosai. Da zan so mu tafi kan maganar Aliko Dangote. A baya an yi ta zarge-zarge, ko kai ma na ga rubuce-rubuce da kai cewa ba a kyauta wa Dangote ba. Amma yanzu da aka ba da wannan dama, me muke zato ko 'yan Najeriya mu gani a ƙasa? Man fetur zai dawo 200 ko 300, tunda yanzu za a riƙa bashi ganga 500,000 kullum, ya kuma tace kuma da naira.
Ya alhamdulillah. To akwai wannan abu ne mai muhimmanci abin da aka yi ma Dangote. Amma kafin mu je ga nan, Ya kamata zan ba da wata amsa.
Sai ka yi martani. To.
Wata kan akwai matsaloli wanda aka samu a baya, wanda idan za a yi magana, kasan idan za ku yi magana, malamai suna cewa da ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana ta tsakani da Allah. Daga baya an ci bashin wajen $75 billion. So wannan kuɗin kusan su suka ƙara haddasa ƙasar nan ta shiga cikin wannan bala'in. Kada ka manta, ko ba haka bane ba?
Ina jin ka.
So da aka yi wannan wasu kuɗaɗen, sai daga baya ma ake recovering nasu.
Sai daga baya ke gano su.
Sai daga baya ake gane kuɗin ma, in an karɓo su, me aka yi da su ma, ba wani investing ba. Yanzu Emefiele nan da aka kama, yanzu kuka ji irin ɓannar da Ba ƙaramar ɓanna ba ce ba.
Duk dai a lokacin Buhari.
Kuma me yasa da aka zo ba a cire shi ba, aka bar shi, aka ƙara ƙara mai tenure? Me yasa?
Ga ita ma Humanitarian ta wannan Sadiya.
Ai ba Allah bane bai aiko shi ko? To sai a zo mutum ya zo ya ɓanna kuma a ƙara renew mashi tenure. Ni na tabbata har ga Allah baya da za a yi Tinubu ya ga wannan abu, na rantsa da Allah ya zara ido. Kuna gani ana ba mutane appointment, amma ana zuwa ana ganin matsala aka cire su. Kuma ni na tabbatar da cewa ba 'yan arewa ba, akwai wadda ba 'yan arewa, minista ba 'yan arewa ba ce ba, amma haka aka yi mata. Amma in an tashi sai a shigo da maganar banza, a ce maganar wai ɗan arewa ne ake mu haka.
Beta Edu ma ai ya dakatar.
Sannan maganar da ake tun da aka kafa jihar Katsina, bayan wannan ya tafi, Shema ya tafi, har zuwa duk ya karɓa, ba wata mota da aka siya ƙwaya ɗaya aka ba ma security a matsayin donation.
Babu.
Ni dai ban sani ba, in an yi Allah ne kaɗai ya sani, amma ni ban sani ba. Bari a ce an ba wasu gudunmuwa da dan su zo su ƙara security.
Kuma kana bibiyan al'amuran Katsina sau da ƙafa.
Na sani. Muna gani, tunda ni ai dan jihar Katsina ne. So amma wannan mutumin da ya taso ya zo ya sayi motoci, ya yi launching nasu, kuma ni na tabbatar ni bai taɓa appointment in ma za a bani shi a Katsina, ni ba na so. Bare a ce wani abu nake so ya bani. Ban taɓa zuwa wurin shi ba na ce ya bani wani abu wannan mutumin. Amma abin da yake yi da matasa da kuma yadda yake ƙaunar matasa, wannan abin ya sa abin ya neman daɗi. Kuma na tabbatar da cewa idan ka kalli al'umma, idan ka kalle shi, kai ka tabbatar da cewa yana son ci gaban al'umma, tunda har zai include matasa wanda suke da fresh innovative idea.
Eh, zan so a gurguje ka yi min magana akan matatar Dangoten nan.
To, alhamdulillah.
Saboda na san da ka nace akan an masa rashin adalci.
Wata
Yanzu da aka yi masa, yanzu an yi masa adalci.
Wannan matata ta Dangote, wannan 450,000 barrels da president ya approving a bata, za a bata ne domin shine consumption namu na daily. Shi yasa aka yi approving wannan.
Lita miliyan 100 da wani abu na mai.
A barrel 450 thousand barrels.
Barrel. Ganga kenan.
Yes, eh.
To amma lita muna shan lita miliyan 100 da wani abu.
So wannan idan aka yi refining nashi so idan aka yi refining nashi zai ishe mu gaba ɗaya.
Eh, na.
Kila ma har ya rage, zai ishe mu. Kuma wannan dama da aka ba Dangote, mu mun tabbatar da cewa za ta daƙile wasu matsaloli da yawa.
Kamar me? Wai farashi zai iya saukowa da abin da
Banda ma saukowa farashi, ba Dangote wannan dama shine zai hana wata ciwa-ciwa da za a ɗebi, da za a ringa zuwa ana Da kashe mu raba.
Kashe mu raba, eh.
So zai zama accountable, saboda me? Zai zama Dangote, he might even speak with Mr. President directly, ya gaya mishi cewa wannan shine in sun bashi dama, idan Allah ya sa ya samu dama kenan. To kaga akwai advantage kuma da yawa attached to wannan. Na farko abin da zai, na farko abu mai muhimmanci ga wannan matatai shine dala za ta yi crashing.
Dala za ta faɗi.
Za ta faɗi.
Tunda an ce da naira za a yi ta wannan
Saboda da naira ne za a zo a sai crude oil din, a zo a yi refining, a sai da ma 'yan Najeriya.
Da naira.
So don haka mutane su sha kurumin su, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda,
Za a samu sauƙi.
Mai zai sauka. Wannan abin da nake faɗi ba wai ina yi ba ne ba dai in kare wa'annan mutanen. Wallahi in ba su da gaskiya zan gaya muku gaskiya. Ni a fahimta ta kenan. Shi yasa kuma shi ya muni mummunar fahimta, yana ganin cewa na ba da, ina cewa kaman magana da nake yi ta rashin hankali shine a zo a samu gyara, amma a zo a ce a ringa insisting sai an yi tarzoman nan, tunda ma wannan ai tarzoma ce.
To ai daga baya gyare-gyaren suke tahowa.
Tarzoma yake zama.
Kafin ma a ai sun daɗe da ayyana zanga-zangar suka
Yau wato kaga daga ayyana ta zuwa yanzu kafin a yi ta, tunda Allah ya sa an samu gyara, Shi shugaban kasa an yi drawing attention nashi, kuma ya ba da wannan approval din, kuma wannan approval din zai akwai advantage attached to it in tremendous ways.
sauye-sauye, eh.
Zaka ga zai ƙara enabling ayyukan yi a ƙasai, tunda yanzu da damar da aka ba Dangote ya yi crashing wannan ganin da suna diesel. Diesel ɗin nan ba farin ciki ba ne ba na wasu da yawa, wasu ba su so ba aka yi hakan.
Ya rage sosai.
Amma kuma a hakan ya yi crashing nashi. Dan da Dangote Refinery ba ta fara operating ba, ni ina mai tabbatar muku da cewa da wannan diesel yanzu sai ya kai ₦2,000.
Har da man jirgin sama ma duk ya rage farashi.
To so yanzu tunda kun ga an samu wannan damai, magana ne ake na fetur, kuma fetur din da shi Dangote zai refining, zan ƙara commenting akan magana da aka yi a baya na magana cewa an ce man shi ba shi da kyau.
Eh, sai dai lokaci na dan hararar mu, in zaka
So magana ce ta banza. Duk Afirka ban tunanin cewa man crude oil ɗinmu yana daga cikin mafi inganci a duniya. Kuma ku bari Dangote ya fara refining man shi, za ku ga man shi ya fi na kowane, za ku ga man da zai bamu ba a taba kawo irin shi ba an saida shi a Najeriya. In ka samu mota za ka ga yadda zai lasting. Saboda me? Bari in karasa.
A cikin a cikin second 30, eh.
Za a samu availability na forex. Na farko kenan, crash na dollar. Sannan kuma naira za ta yi appreciating.
Za ta farfado.
Za ta farfado in dai wannan aka ba da damai. Abinda za mu yi, mutane su ci gaba da bibiya, kuma shi Mr.
To abin da muke
President ya sa ido ga ma'aikatan NNPC ɗin nan da wayannan NMDPRA ɗin nan akan magana yadda ba mu san a zo a shigo da wani da wata mugunta wadda za a zo a daƙile wannan abin da aka yi alkawari.
Eh, ba shugaban kasa ne ya ba da wannan umarni kai tsaye ba, watakila
So ai compelling nasu su tabbatar da sun ba shi Aliko Dangote wannan damai da mutane za su samu abin da ƙasar za ta zo ta zama daidai.
Aliko Dangote. Ɗanyen man fetur. To
Kuma ban gama.
To saboda ƙarancin lokaci ne.
Ai a bani ko da minti 1 ne a ƙara
A minti 1 ba zai yi ba, sai dai bari in baka sakan 30, sakan 30.
To wannan refinery din za ta sorting out na problem na fuel challenge a ƙasar gaba ɗaya. Za ka ga
Tunda wasu na ganin ma tsadan man fetur ya haddasa hauhawar farashi da sauran abubuwa.
Kuma za a samu stability na farashin man. Ba za a da wahala in dai an bashi dama kuma an ci gaba da aikin na refining na man, a zo a ringa ganin shortage gidajen mai, babu mai ko kuma an kawo mai, sai dai idan maganan matsalolin mutane ne.
Wannan zai zama an kawo ƙarshen, To Honorable Nasir, a ƙarshe ka yarda cewa wannan matata ta Dangote, a bisa wannan umarni na shugaban ƙasa, za a samu sauyi?
Eh, za a samu sauyi. Kuma sannan abu ɗaya nake son 'yan Najeriya su gane. Na farko, akwai abin da Allah ya mana lokacin da Allah ya ba mu shugaba Muhammadu Buhari da ba mu gode ma Allah ba, Shi yasa muke shiga wasu abubuwa wanda ba daidai ba, saboda duk wanda ya samu abu mai kyau bai ganin alfanu shi sai ran da bai nan. Wannan ɗan gwamnatin, wannan refinery da ake ta magana a lokacin Eh, shine ai ina gaya maka abubuwan.
Amma ta Jonathan ma ba haka mun
A lokacin wa aka yi ta? Waye ya bada dama a yi wannan refinery?
Eh, lokacin ba.
Waye ya taimaka a yi wannan refinery? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da dama a gyara refineries ɗinmu, na wanda yake Kaduna da wanda yake Port Harcourt da wanda yake Warri.
Har da haƙo man ma kansa.
Da haƙo man. Amma saboda wannan abu ne na gwamnati, an sa wata irin kin gaskiya da amana da babu mutane. In aka sa, sai a cinye kuɗin, sai a ɓata kaza, a gyara abin, sai a ɓata wani abin. Sai ce me ya kamata yi? Sai Dangote ya mishi magana, ce yana sai ya gina refinery a Najeriya. Sai ce me kake so? Duk abin da ya kamata wanda zan taimake ka, in taimake ka da shi saboda ka yi wannan. Shi ya san me yasa ya bashi wannan damar, saboda in ba an samu ɗan kasuwa ba wanda ya zo ya gina refinery, ko 'yan kasuwa suka gina a Najeriya, ba za a taɓa refinery ta aiki ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya ba shi dama, ya ba shi license, ya ba shi forex da sauƙi, wanda duk inda ƙasar ta ci gaba da ana ba ma duk wanda zai investing a ƙasa, ana ba shi wannan tallafi na kuɗi wanda za a ba shi da sauƙi, ko wani abubuwa da zai zo mishi da sauƙi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba shi wannan damar da har yau ɗan Najeriya, yau gashi za a fara refining mai, ana rikici akan cewa ba a san a ba mu Dangote, saboda idan aka ba mu Dangote za a karya waɗanda suke cuta a Najeriya na mai kai ya samu. So abin da nake sa a gane, sai mun gode ma Allah, yawa, sai mun gode ma Allah abin da ya mana a baya, sannan abin da muka samu yanzu shine zai Allah zai sa hannu ya albarkaci abin da muka samu. Mutane su daina cewa wai wane shi ya kawo bala'in da ake ciki yanzu, saboda wannan da suke shi da musu abin kirki suke cewa bai musu ba. Wannan abin Allah zai ce to tunda ni na baku dama har ya zo ya kawo muku abin ba gode ba, wanda ke gaba ma to bari in lallata abin saboda rashin godiya Allah da muke ciki. Sannan ina roƙon dukkan mu matasa, ina roƙon cewa duk wani matashi ya tabbatar da cewa in zai zanga-zanga ya yi ta da zuciya ɗaya, ba tare da cutar da wani ɗan uwan shi ba, ba tare da cutar da gwamnati ba ko cutar da wani abun gwamnati. In ya zama ma dole kai zanga-zangan nan, in bai zama ma dole ba, ka yi haƙuri, ka haƙura da wannan zanga-zanga, ta fi alkhairi da abu a gare mu.
To madalla, masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya saboda ƙurewar lokaci. Muna wato a madadin bakin namu, wato Honorable Murtala Hassan Funtuwa da kuma Honorable Nasir Sa'ad Ahmad, ba zai yiwu mu shigo da wata magana ba. A madadin injiniyoyinmu, musamman Mr. Suleiman Hassan da ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. Sunana Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.